An zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da karya dokar da ya sanya wa hannu game da nuna jama'a jam'iyyar da aka zaɓa a yayin gudanar da zaɓe. Ma'aikatan zaɓe na wucin gadi a jihar Kano sun yi bore kan ba za su yi aikin zaɓe ba matuƙar ba a biya su kuɗin horon aikin da suka yi ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta bayyana cewa wasu 'yan daba sun yi awon gaba da na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a ta BVAS a jihohin Katsina da Delta. Wasu 'yan daba ɗauke da bindigu sun kai hari rumfunan zaɓe a Oshodi da Iteri a jihar Legas tare da ƙone akwatunan zaɓe. Da fara kanin labaran ku saurara, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Amina Tahir Muhammad Riskuwa. A yau dai muna Asabar 5 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 miladiya. An zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da karya dokar zaɓen da ya sanya wa hannu a bainar jama'a ta hanyar nuna abin da ya zaɓa a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Bayan Buhari ya kaɗa ƙuri'arsa a akwatin zaɓe mai lamba 003 a mazaɓarsa ta Sarkin Yara da ke mahaifarsa a Daura a jihar Katsina, sai ya ɗaga katinsa na jefa ƙuri'a yana nuna wa duniya. Hakan da ya yi ya saɓa da dokar zaɓen ta shekarar 2022 da Majalisar Dokokin Ƙasa ta yi wa kwaskwarima, shi kuma Buharin ya sanya mata hannu a dokar shekarar 2022. Sashe na 129(1) cikin baka na dokar zaɓen ya ce nuna duk wani abu da ke alaƙanta jam'iyya ko mai alaƙa da zaɓe wurin da ake yin zaɓe ko tattara sakamakon zaɓe laifi ne da zai jawo wa wanda ya aikata tarar Naira 100,000 ko kuma ɗaurin wata 6 a gidan yari. Hakan da ya yi haramun ne a ƙarƙashin dokar zaɓen ta shekarar 2022 da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta yi wa kwaskwarima. Shi a ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2023 Buhari zai miƙa mulki bayan ya kammala wa'adi biyu na shekara 8 da ya fara yi a shekarar 2015. A nan kuma jami'an hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annadi EFCC a safiyar yau sun kama wata mata ɗauke da akwatin zaɓe 18 a wani sumame da ɗauke da katin zaɓe. Jami'an hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annadi EFCC a safiyar yau sun kama wata mata ɗauke da katin zaɓe 18 a wani sumame da suka kai a unguwar Badarwa da ke jihar Kaduna. Matar mai suna Maryam Mamman Alhaji, wacce mamba ce a ƙungiyar goyon bayan ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun siyasa, an kama ta da katunan zaɓe da yawa a hannunta. An damƙe ta ne bayan da wasu jami'an tsaro suka yi iƙirarin cewa suna da katin zaɓe kuma suna neman sayar da su. A yanzu haka dai jami'an hukumar shiyyar Kaduna sun garkame ta da nufin bankaɗo wasu abokan hulɗar tata waɗanda ta ce suna sayen katin zaɓen ta hanyar biyan kuɗin da POS. EFCC ta kama wani mutum bisa zargin sayen ƙuri'a a kan Naira 194,000 a mazaɓar Gidan Zakka da ke unguwar Goron Dutse a ƙaramar hukumar Dala a Kano. An kama wani jami'in wata jam'iyya da ke siyan ƙuri'u ta hanyar tura kuɗi ta banki a yankin Abaji a Abuja. A nan kuma ma'aikatan zaɓe sun yi bore tare da barazanar ƙauracewa aikin a unguwar Ɗorayi Ƙarama da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Ma'aikatan zaɓe na wucin gadi sun yi barazanar ne a lokacin da ake tsaka da rabon kayan aikin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya a safiyar Asabar. Boren nasu ya samo asali ne da zargin da suke yi cewa an yi musu ƙwange wajen biyan su kuɗin alawus ɗinsu na samun horo. A kan hakan ne suka yi yunƙurin hana ci gaba da rabon kayan aikin, sannan suka jaddada cewa ba za su yi aikin ba sai an cika musu kuɗin alawus ɗinsu. A cewarsu, sun samu labarin cewa 7,000 aka biya takwarorinsu a wasu jihohin, amma su 3,000 aka biya su.
An samu tsaiko a wasu wuraren sanadin kai kayan aikin zaɓe a kan lokaci. Mutane sun koka dangane da yadda aka samu tsaikon kai kayan aikin zaɓe a wasu rumfunan a zaɓen a jihar Kano. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
A yau Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, al'umma sun fita domin kaɗa ƙuri'a don zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar wakilai a matakin tarayya, wanda aka tsayar da wannan rana domin al'umma su fita kaɗa ƙuri'unsu. Mutane da dama sun fita a mazaɓu daban-daban, yayin da wasu wuraren aka fara kaɗa ƙuri'a. Sai dai a wasu mazaɓun, musamman mazaɓar Zaitawa a ƙaramar hukumar birnin Kano, an samu tsaikon kai kayan aiki kamar yadda al'umma suka koka. Sai dai kwamishinan zaɓe na jihar Kano, Ambasada Abdu Zango, ya haƙurƙurtar da al'umma tare da tabbatar da cewar ya bayar da umarni domin ganin an kawo kayan aikin ta yadda mutane za su samu damar kaɗa ƙuri'unsu a wannan lokaci.
Alhamdulillah, ko ina tafiya daidai, amma nan an ɗan samu cikas. To nan gaba insha Allah za a gyara, kuma za mu komin dare za mu zanna nan, kowa a ba kowa hakkin shi tun da ya zo nan kuma ya haƙurin. To mu ko dama aikin mu sai ne adalci ne, haƙurin mu zanna sai kowa ya yi, an ba shi wannan dama ya yi, ba wanda zai hana shi.
Sannan ya ƙara tabbatar da cewar a wannan lokaci za a tabbatar al'umma sun yi zaɓe, musamman waɗanda suke da katin zaɓe, ba tare da an tauye kowa daga ɓangarensa ba. Abubakar Murtala Ibrahim daga helikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi, za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa wasu 'yan daba sun yi awon gaba da na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'u ta BVAS a jihohin Katsina da Delta. Mahmud Yakubu, shugaban INEC ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a cibiyar tattara sakamakon zaɓe da ke Abuja kan halin da ake ciki a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya. Yakubu ya shaida cewa duba da yadda zaɓen ke gudana a ƙasar, alamu sun nuna akwai ƙalubalen da ba a rasa ba. Ya ce ƙalubalen da ake fuskanta sun haɗa da matsalar jigilar kayan aikin zaɓen da kuma rashin tsaro. Jaridar The Nation ta rawaito cewa tuni hukumar ta zaɓe ta tabbatar da maye gurbin na'urar da aka sace don ci gaba da zaɓen a yankunan. A cewar shugaban na INEC, an sace wasu na'urori ne a ƙaramar Safana ta jihar Katsina a arewa maso yammacin Najeriya. A gefen kudancin ƙasar nan kuwa an sace na'urar ne ta BVAS a ƙaramar hukumar Oshimili ta jihar Delta. Da yake bayyana matakin da aka ɗauka, shugaban ya ce an maye gurbin na'urar yayin da 'yan sanda suka ƙwato uku daga cikin shida na na'urar da aka sace a jihar Katsina. A nan kuma ƙungiyar masu sarrafa fulawa ta Najeriya FMAN ta ce ta samar da cibiyoyin saye da sayarwa a jihohi 13 Domin kawar da dukkan hatsin da ke tattare da noman wanda ya ƙunshi manoma 50,000 a shekarar ta 2023 zuwa shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Shugaban shirin bunƙasa alkama na IPMAN, Dr. Aliyu Sama'ila ne ya bayyana haka a lokacin bikin ranar noman alkama a ƙaramar hukumar Bunza Daje ta jihar Kebbi. Ya ce aikinsu na ɗaya shi ne samar da kasuwa ga manoman alkama a ƙasar nan. Sun noma kuɗaɗe A cewarsa, sun noma kadada 200 ne na alkama a shekarar 2022, kuma yanzu sun ninka shi zuwa 100,000 zuwa 400 a bana a jihar ta Kebbi. Haka kuma suna faɗaɗa sayayyarsu a matsayin masana'antu a duk faɗin jihohin da ke noman alkama ta hanyar ƙarin ma'aikatan tarawa da ƙarfin ajiya. Sannan sun kafa cibiyoyin siyar da kayayyaki a faɗin jihohin Arewa 13 don cire duk wani hatsin alkama daga manoma 50 a jihohin da suke Kano da Kaduna, Jigawa da Kebbi da Sokoto da Bauchi da Adamawa da Gombe da Filato da Taraba da Zamfara da kuma Yobe. Kazalika, don ci gaba da faɗaɗa noman alkama a ƙasar nan, dole ne su ƙara yawan amfanin gonakin manoma don sanya alkama ta yi gogayya da shinkafa da sauran noman rani. Ya ce noman gonakin masu girman hekta 114 a faɗin jihohin Arewa shida domin ba da horo kan aikin noman na daga cikin shirinsu na ci gaba jihohi. Na ci gaba. Jihohin sun haɗa da Adamawa da Borno da Gombe da Plateau da kuma jihar ta Yobe. Wasu 'yan daba ɗauke da bindigu sun kai hari rumfunan zaɓe a Oshodi ta Itire a Legas, inda suka ƙone akwatunan zaɓe. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa maharan sun taho ne sanye da baƙaƙen tufafi da suka rufe baki da hanci misalin ƙarfe 11:30 a safiyar yau Asabar. Wasu masu zaɓe da ba su iya tserewa ba a lokacin da 'yan daban suka iso sun jikkata. Wasu majiyoyi sun ce 'yan ta'addan sun kai farmakin ne 'yan mintuna bayan jami'an tsaro da ke aikin zaɓen sun bar wuraren. A cewar wani Tajuddin Haruna, bayan 'yan mintuna 'yan daban sun buɗe wuta don tsorata masu zaɓe. Haka zalika, wasu 'yan ta'adda sun kai hari a unguwar Itire da misalin ƙarfe 12 na rana kuma suka tsorata mutane da masu zaɓe a yankin. James Nweke ya yi iƙirarin cewa an yi hakan da gangan ne don hana wasu mutane yin gudanar da zaɓen su. Amma akwai 'yan sanda da dama da sojoji a birnin Legas a yau Asabar don kiyaye rushewar doka da kuma oda. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Etta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni Amina Tahir Muhammad Suwa nake cewa mu kasance lafiya.